Haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu kashi na ɗaya. Ayoyi da hadisai da dama sun yi bayani bayyananne a game da haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu, saboda keɓanta da suka yi da rainon 'ya'yan a halin ƙuruciyarsu da yarintarsu, lura da mai da hankali akan lamarinsu da kuma sadaukarwar da suka yi wa 'ya'yan. Dangane da haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa haƙƙinsa da na iyaye a wuri ɗaya da aya ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Ma'ana, kuma ku bauta wa Allah kuma kada ku haɗa wani da shi, kuma ga mahaifa ku yi kyautatawa, kuma ga ma'abocin zumunta da marayu da matalauta, da maƙwabci ma'abocin kusanta, da maƙwabci manisanci, da aboki a gefe da ɗan hanya, da abin da hannuwanku na dama suka mallaka. Lalle ne Allah baya son wanda ya kasance mai taƙama mai yawan alfahari. Kuma Allah ya yi umarni da gode musu. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a Alƙur'ani:
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Ma'ana, kuma mun yi wasiya ga mutum game da mahaifansa biyu, uwarsa ta ɗauke shi a cikin rauni akan wani rauni, kuma yayansa a cikin shekaru biyu. Muka ce masa, ka gode min da kuma mahaifanka biyu, makoma zuwa gare ni kawai take. Sai Allah ya farlanta yi musu biyayya ya kuma haramta saba musu. Haƙƙinsu ya rabu gida biyu: yi musu biyayya da kyautata musu, da kuma gujewa saba musu da ɓatanci gare su. Na ɗaya, yi musu biyayya da kyautata musu musamman a yayin girmansu. Allah yana faɗa:
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Ma'ana, kuma Ubangijinka ya hukunta kada ku bauta wa kowa face shi, kuma game da mahaifa biyu ku kyautata kyautatawa, ko dai ɗayansu ya kai ga tsufa a wurinka ko dukansu biyu, to kada ka ce musu tir kuma kada ka tsawace su, kuma ka faɗa musu magana mai karamci. Sannan an karɓo hadisi daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah yarda da shi, ya ce, na ce, ya manzon Allah, wani aiki ne fi? A wata ruwayar, wani aiki ne mafi soyuwa a wurin Allah? Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, sallah a kan lokacinta. Sai na ce, sannan wanne kuma? Sai ya ce, sannan biyayya ga iyaye. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi.